وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Farko dai muna miƙa godiyar ga Allah tabaraka ta'ala da ya raya mu da sake ganin wata shekarar azumi, wato shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah ya halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na biyu, ina kiran mu da mu yi ƙoƙari mu ga mun raya waɗannan kwanaki na Ramadan, saboda na farko misali yana cewa duk wanda ya azumin Ramadana yana neman ladar sauran Allah, Allah ya gafarta masa zunubansa. Duk wanda ya tsayi wannan ranar Ramadana yana mai neman ladarsa a wajen Allah, Allah ya gafarta masa zunubansa. Da sauran ayoyi da hadisai suke nuna falalar azumi. Su kar mu gajiya, yadda muka ɗauko da ƙaimi da ƙarfin mu, mu ci gaba har ƙarshen Ramadan, har bayan Ramadan. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ladar azumin mu da tsayuwar dararen mu da karatuttukan mu da tafasirai da za mu ji da sauran ayyukan ibada. Allah ya ba mu lada. Allah kuma ya sa mu aljanna da jannatul firdaus. Don duk gaya makwara abin da mutum yake nema bayan rasuwar shi ya shiga aljanna. Allah ya sa mu aljanna. Yadda Allah ya tara mu a nan, haka muna fata Allah ya tara mu a gidan aljanna. Magana ta gaba, muna ainihin tafsirin Alƙur'ani ba wai don kawai mu ci karatu ne a tashi ba, so ake idan mun karanta ɗin mu yi aiki da abin da muka ci. Mu yi ƙoƙari mu riƙa aiki, muna siffanta abubuwan da muke ji, ba kawai mun ji ne mun tashi ba. Saboda haka na shi dole mu ba da sauraron a lokacin da ake karatu, mu ji me ake cewa don ya tasiri a cikin zukatanmu, don wannan karatu ya zama to ya amfane mu. Amma idan ya zama to ba ma ba da hankalin mu, to shi kenan babu amfani. Kuma wannan watan ana son a ci shi ne, ci moriyar cikinsa. Allah sa mu dace. Tambayoyi, a riƙa yin tambayoyi masu ma'ana. Tambayoyi masu ma'ana. An fahimci wannan? Idan ba ki iya rubutu ba, maƙwabciyarki ta rubuta miki. Ba dole ba ne sai kin yi tambaya da murya. Kuma za ki tambaya da murya, ki ɗaga murya ɗin saboda a ji tambayar da kyau. Domin sai an fahimci tambaya ake iya amsa ta. Wannan ke. Muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, kamar yadda mun sha bayani, sura ce madaniya. A Madina, wato bayan hijira, Allah tabaraka ta'ala ya saukar da ita. Don sura madaniya ana nufin sura da aka saukar da ita bayan hijira. Sura makkiya kuma ana nufin surar da aka saukar da ita kafin hijira, ko da kuwa ba a Makka aka saukar da ita. Wannan shi ne. Kuma sura ce wadda ta tattara ilmomi da yawa, ta tattara karatuttuka da yawa. Don manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya zo ya samu garin Madina da mutane mabambanta.
Akwai kafirai tsantsa, akwai Yahudawa. So ya zai ya zauna da su duka? To duk wannan surar ita ta karanta da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mashi yanayin mu'minai, ya gaya mashi yanayin kafirai, kuma ya ɗauki tsawon lokaci yana mashi bayanin yanayin ainihin Yahudawa. To gashi yanzu mun shiga wasu hukunce hukunci. Sai Allah ta bayan mun magana azumi, sai Allah ya shigo maganar aikin hajji. Sai yake cewa wa atimul hajja wal umrata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai ce wa atimul hajja wal umrata lillah. Ku cika aikin hajji da umra lillah, don Allah. Sai malamai suke cewa idan aikin hajji ya lalace ko umra, to wajibi ne dai a cika shi, in ya so sai a dawo a rama. Sai a dawo a rama. In aka rama, wato in aikin ya lalace sai an dawo an rama. Shi ne abin da shari'a ta ce wa mutum ba zai sha da bari da gida tunda aikin hajji na ya ɓaci bari da gida. An fahimci wannan? Yawa, to shi ne abin da Allah ta baraka ta'ala ke cewa in sai to misali idan an kange ku, an tsare ku, kun kasa kaiwa ga ainihin Ka'aba ku yi umara ko aikin hajji, fa mastaysara min al-hajji, sai ku yanka hadayar, sai ku dawo shekara mai zuwa kurama. Ta taɓa faruwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce za mu je mu umara. Allah ya nuna min a mafarki ga mana muna tawafi a Ka'aba. Sahabai suka yi farin ciki, suka ji daɗi cewa bayan an kore su daga Makka, yau gashi za su koma har ma su yi aikin umara. To sun zo daidai wani gari ana ce masa Hudaybiya, sai manzo Allah ya ce mu tsaya a nan, mu aika ma kafiran Makka su gane cewar ba yaƙar su za mu zo yi ba, za mu zo aikin ibada. Aka aiki Usman na Affan, da ya tafi sai ya daɗe ya jinkiri bai dawo ba. Wannan jinkirin sai wasu suka yi tunanin ko dai an kashe Usman ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan ko an kashe Usman, babu abin da zai hana mu yaƙe su. Sai ce ku mu baya. Sahabbai suka yi masa baya. A ƙarshe ce wannan baya Usman ce, ya sa hannun shi a kan hannun mutane sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu wasu munafikai kaɗan sai suka gudu, suka ce su an ce a zo umra ne ba a zo jihadi ba. Kuma daga baya Allah tabaraka ta'ala zai yafe, zai gafarta ma duk waɗanda suka yi mubaya. Laqad radiyallahu anil ladina hal menene laqad
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة.
anil mu'minin. Masha Allah, na gode da laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya ce ya gafarta wa mu'minan nan da suka yi mubaya. To kaga wai da suka gudu ɗin nan sun rasa ainihin gafarar Allah tabaraka ta'ala. To shine sai ba dadewa sai ga ainihin Uthman ya taho da shi da wani Suhail kafin ya musulunta, wakilin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga a ashe ba kashe Usman. Shi ne sai ya ce a ya zo ne A yi yarjejeniya da musulmi cewar su koma, ba za su yi umra ba wannan shekara, sai shekara mai zuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya rattaba hannu da wasu dokoki, wasu ƙa'idoji, kamar su ce idan ainihin musulmi ya rinda ya ko ya gudu ya je wajen su, kar ku nema, amma idan musulmi nasu ya musulunta, mai da masu ci. Ya ji wani kaso na son kai. Ai da sai ku ce in musulmi ya rinda kan ku tambaya, in kafiri ya musulunta mu ma ba za mu tambaya, da sai su ce haka. Amma sai suka ce idan ɗan uwansu ya musulunta, mu maida musu da ɗan uwansu, in kuwa namu ya ridda ya tafi wajen su, kar mu tambaya. Wannan ai rabo ne da zalunci. To hakan nan maza da ne duk ƙa'idojin dokokin da suka ce kawai sai ya rattaba ya ce ya yi. Har kuma ɗan Khattab ya ce, ya Rasulullah, ba mu ne madaukaka ba, su kuma kaskantattu? Manzo Allah ya ce mu ne. Ba kai ne ka ce mana Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna maka ainihin za mu shiga haramin Makka mu je mu yi dawafi ba? Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-haram in sha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Za ka suka sani shi ba, amma na ce maka lallai sai wannan shekarar. Sai Umar ɗan Khattab sai ya shiru, ya tafi neman Abubakar nan Siddiq, wai ina Abubakar ne? Ga abubuwa suna faruwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana faɗin wasu dokoki wanda ke nuna ana neman a wulaƙanta mu, a kaskantar da mu. Manzo Allah yana cewa ya yarda. Ya ga Abubakar, Abubakar na Siddiq, ka ji abin da ake ci? Ya ce me faru? Ba manzon Allah yake ce mana za mu je mu yi dawafi? Sai ce ya ce maka lalle wannan shekarar. Ya ce sai dai shiru. Abubakar bai wajen abin gashi ya faɗa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai ce lalle Abubakar ya fi. A taƙaice dai aka yi wannan abin da yarjejeniyar da ake kiranta Sulhul Hudaybiya, sulhu na Hudaybiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda, aka sa aka koma. To sai manzo Allah ya ce kowa ya aske kan shi ya yanka dabbarsa. A nan ma ba su sahabbai su ɗauka da gaske manzo Allah ya tafi da faɗi. Ya shiga wajen mata, ya zo wajen yana faɗa, yana cewa ya ce a yi kaza ba a yi ba. Ɗaya daga cikin matan shi ce ka je ka yi a gaban su ne su gani, su tabbatar cewa da gaske. Ya zo ya sa aka yi mai aski, suna gani sai kowa ya aski aka yi. To shekara da ta kewayo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya tafi ya umra, shi ne ake cewa umratul qada, umarar ramuwa. Ashe idan wani dalili ya hana ki yin aikin hajji ko ya hana ki yin umra, to in Allah ya kaddara shekara mai zuwa kina da rai, kina da hali, sai ki koma sai ki yi wannan aiki. Shi ne Allah ya ce wa atimul hajji lil wal umrata lillah. Aikin hajji kun ya ɓaci ko umra, to ku dawo ku cika shi fi sabilillah. Fa in uhsirtum, muku an tsare ku, kun kasa kaiwa ne, fa mastaysar min al hadi, fa abin da ya sauƙaƙa na hadaya sai ku yanka. Shi kenan kwakwara, shekara mai zuwa sai ku maimaita. Wala tahliqu ru'usakum, idan kun je aikin hajji ko umra, kar ku aske kawunan ku, kar ku yi aski hatta yablugha al-hadi mahilla, har sai dabbar hadiyar nan ta kai inda za a yanka ta. Wato sai kun kawo ta ainihin harami, sai kun kawo ta harami, ana yanka a Mina. Maza da yake cewa na hartuna wal minan kulluha manha, na yanka dabba ta a nan, na soke ainihin Mina, ko ina kuka yi, inda a Mina kuka yi na wajen yanka ne. Wato kar mutum ya yanka dabba shi tun daga gida ya ce bari ya taho da nama. Kar mutum ya yanka, a ya zo da ita da rai sai ya yanka. A yanzu wakilci ake. Da in muka je sai mu baiwa hukuma ta ainihin ƙasar Saudiya, sai mu ba ta kuɗin raguna, sai ta ba mu rasidi alamar cewar mun sai rago. Su ne za su yanka mana ragunan ranar sallah. An fahimci wannan? Mun wakilta su. Ina faɗa haka sai wani yake cewa yanzu ai tun daga nan gida ma ake sanya kuɗin raguna a cikin kuɗin da mutum zai biya, jimillar kuɗin da zai biya na aikin hajji. Na ce shi ke wakilci ya yi.
Wanda ya wakilta wani, don ana wakilci, kana iya ba wani ragon ka ce in ya isa harami a yanka wakilci. Tunda akwai haka ne a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka ya karɓi ne. An fahimci wannan? So ba wai dole ba ne hajiya sai kin yanka ragon ki da kanki. Kai, ba dole ba ne ma sai kin ga ragon. Idan kika ba da kuɗin ragon aka je aka saya aka yanka miki, hadayan ki ta yi. An fahimci wannan? Ba sharadi ba ne sai ka ci naman layyar hadayarka. Eh na'am, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koro raƙuma 40 daga Madina zuwa Makka da zai aiki hajji. Ali bin Abi Talib ya zo masa da 60 daga Sham, 100 kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wakilta Ali bin Abi Talib wajen yanka da raba nama mai sadaka. Ya ce kar a biya ainihin mahauta da nama ko ƙashi ko fata. Ba a sai da naman hadaya ko fatar hadaya. Ba a biyan ladar mai aiki da naman ko fatar ko ƙashi ko minata. An bai wannan? To har shi ne sai ba za ya sa aka yanko mishi yar tsoka daga jikin kowane raƙumi, aka tara aka dafa sai ya ci. Wannan bai ce ga falalar yin haka, ashe yana nuna halacci. An bai wannan? To ya halatta ki ci daga jikin naman hadayar, amma idan ba ki ga hadayar ba ma ba ki ci ba, ba laifi ba. Shi sa ba ma damuwa da cewa wai ina mahautar menene Madina take, ina mahautar abuwan Mina take, inda za mu je mu ga yadda ake yanka dabbobin hadayar nan. Ba ma damuwa da tambayi hukumar Saudiya cewa ina ragona a bani in yanka da kai. Ba ma damuwa da ce in an yanka a yanko min nama zan ci nima. Ba dole ba ne wannan. An bai wannan? Amma idan mutum yana aikin hajji ko umara, Allah tabaraka ta'ala ya ce mutum zai yi hadaya. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla. To daga nan wajen sai ku yi aski. Wato ranar sallah abin da ake za a yi jifa, sai a je a yanka, sai a yi aiki, sai a yi aski, sa'an sai a zo a yi tawafin ifada, tawafi, sai a yi sa'ayi ga wanda bai sa'ayi ba a lokacin da ya kuma mutum ya yi kuma shi kenan ba sai ya maimaita. Waɗanda su ne ayyukan da ake son mutum ya ranar sallah in yana aikin hajji. A ranar, amma duk abin da mutum ya jinkirta ko ya gaggauta yinsa, shari'a ba ta da ainihin matsala da wanda za su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaye shi, wanda ce ni ne sai da na yi aski kafin na je na yanka hadayata. Sai manzo Allah ce al wala haraj, je kai sauran babu. Wanda ce ni ne sai da je ne tawaful ifada, sa'an na zo ne jifa. Sai manzo Allah ce je kai sauran babu, if'al wala haraj. Babu wani abu da aka jinkirta yin sa ko aka gaggauta yin sa a ranar da wani zai zo ya tambaye manzon Allah face ya ce je kai ɗayan babu. So jerowar mustahabi, jerowar ka yi jifa, ka je ka yanka dabba, ka yi aski, ka yi tawaful ifada, ka yi sa'ayi, jerowar nan mustahabi, amma ba dole ba. Kenan idan kuka ga ai cincirundu a wajen jifa, sai ku tsallake ku je tawaful ifada ko ku je ku yi aski. Mata ba su aske kan, za su kama gashin su ne ɗan kaɗan kawai it sai su ciccire, shi ke ya yi. An fahimci wannan? To wannan ke sai Allah ce faman kana minkum maridan, duk wanda yake ba shi da lafiya cikin, aw bihi adam min ras, ko kuma akwai wata ƙazanta a kansa, wato akwai wata cuta kamar kwarkwata, ana samun masu kwarkwata a kan ta yi wa ce da ne, ta yi wa kuma har yanzu ma ba za a rasa ba. To wani abun al'ajabi, Kabu ɗan Ujura, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, namiji ne, amma kuma ya samu.